Shi ma ana dubawa, amma ka cokan ɗin dubawa sosai ayoyin a fasara baka ji ma an kira wani ba, sau da yawa ya fi tafiya da tafsirin Alhafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, shine tafsirul Qur'an al-Azim, tafsirul Qur'an al-Azim. Da haka muna neman Allah ya sa mu zama abin da za mu karanta ya zama mun yi shi domin Allah, ya azurta mu da ikhlasi, ya kyautata niyyar mu, ya zama niyyar mu ta zama domin Allah. Allah kuma ba mu ikon faɗan daidai, ya kuma kare mu daga zallat, zamewa ko don tunanin ko wasu abubuwa na sha'awar zuci da zai zo mana, ko kuma wasu abubuwa na karkacewa daga shaidan, ko wasu abubuwa da za su zo mana na haushi mu huce wajen fassarawa, ko wasu abubuwa da za su zo mana na wasu bayanai. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga bin son rai, ya tabbatar da mu akan daidai, ya kuma ba mu ikon yin aiki da abin da za mu karanta. Idan mun karanta ba mu yi aiki da shi ba, ya zama asara ga rayuwar mu duniya da lahira. Kamar yadda ake haɗuwa a wannan guri, a wannan masallaci domin karatu a irin waɗannan lokuta, a waɗannan kwanaki, to ya zama wajibi duk abin da muka ji ko muka karanta, to ya zama wajibi ne akan mu yi aiki da shi. Idan mun yi aiki da shi, to za mu samu tsira insha Allah ta'ala duniya da lahira. Babu wani littafi a doron ƙasa ko wata magana da za a iya gaya wa mutane, ko a gaya wa mutum ɗaiɗaiku, ko a gaya wa mutane taron su, ya zama wannan bayanin ya shiryar da su, ya ba su nasara duniya da lahira, babu kamar Alƙur'ani, sai kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ita ma wahayi ce daga Allah. Da haka ya zama mafi rinjayen abin da ya sa muka fada cikin damuwoyi shi ne kuma wannan shiriya ɗin muka koma yin wasu abubuwa daban. Idan an riƙe shiriya ta Alƙur'ani, to za a ci nasara. Idan an sake ko za a shiga wahala. Allah ya kiyaye. Dukkan al'umma tun daga nan da aka fara saukar da Alƙur'ani har ranar da duniya za ta ƙare, babu abin da zai datar da mutane su yi abin da yake daidai sama da in sun yi da Alƙur'ani. Shi ne ke cike da adalci, shi ne ke cike da wato gaskiya, yake kuma cike da amana da tabbatarwa dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa. Alƙur'ani bai taɓa yarda da zalunci ba, kuma bai taɓa yarda da ha'inci ba, bai yarda da kuma danniya ba, bai yarda da taɓa haƙƙin wani ba, ko da wani ko ba musulmi ba ne. Haka wannan shine karantarwar Alƙur'ani. Haka ya zama idan al'umma mun riƙe Alƙur'ani, to za mu samu nasara duniya da lahira. Shi yasa wannan wata wata ne na Alƙur'ani. Aka yi sa'a bayan Allah musulmai a gurare daban-daban suna ci gaba da karanta Alƙur'ani da fassara shi domin a yi aiki da shi. Duka wannan haɗuwa da karatu da fassarawa ba don komai ba ne manufar, sai don ya zama to ibada da kuma hanyar gyara ibada. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala yana bayani cewa masu azumi a cikin watan Ramadan, ma'ana su yi su manta da abin da zai zama ya jawo musu alkhairi da yawa. Sai ba da wasu misalai waɗanda sau da yawa muna faɗawa cikinsu. Ya ce misali, mai azumi za ka ga yana sayan abubuwa da zai yi buɗe baki da su. In ya zo ya zauna a lokacin buɗe baki, sai ga rinjayen zuciyarsa ta fi tafiya kan cewa sha'awar wannan abun ya sa zai ci, sai ya manta cewa ibada ne yanzu ya buɗe baki. To don haka sai mu rinka sanya ibada ne muka zo muka zauna domin karatun ibada ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta haka, haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar a cikin Alqur'ani, tsakanin hudowar alfijir zuwa faɗuwar rana, thumma atimmu siyama ila al-layl. Idan rana ta faɗi, magariba ta yi, an gama azumi. Don haka an yi wannan ibada ne. Lokacin da ake karya azumi ya zama to ibada ne wannan aikin cin abinci, ba kawai a rinjaya cewa sha'awar wannan abin da muke sha'awa za mu ci ba, a'a.
Eh, muna sha'awar sama ibada, haka nan sahur, haka nan dukkan wani motsi da mutum zai yi a cikin azumi, ya tabbata cewa ibada yake yi kuma yana tsammanin lada a gurin Allah. Sai ka ga insha Allah ta'ala an samu cikakken lada, an kuma samu nasara duniya da lafiya. Allah ya ba mu sa'a. Idan aka duba, za a ga cewa da yawa daga cikin mutane da muka rayu, waɗansu sun ta komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda ba kusa kusa da kusa kusa da cikin satin nan, akwai waɗanda shekaran jiya aka yi da su, ba tare da kuma awoyi 10 kafin rasuwarsu sun yi tsammanin za su rasu. Suna cikin lafiya, sun je aiki, sun dawo, sun yi kowa da irin principal ɗin biyu Usman da duk irin waɗannan waɗanda suka rasu da ɗan kwanaki kaɗai sauran kafin a shiga Ramadan. Kaga ba su yi tsammanin haka ba. Amma ba mu yi tsammanin za mu dawo ba, amma dai muna fatan Allah ya sa mu dawo, kuma sai Allah ya dawo da mu. Babu wani ɗaya da zai ce shi na da garanti dama ya san zai dawo ba. Sai dai kawai rahama Allah ta lulluɓe mu har muka samu damar dawo. Don haka sai mu yi tsammani aiki na gari da kuma ƙoƙarin yin aiki, mu raya waɗannan kwanaki da ranarsu da darensu da dukkan ayyukan alkhairi. Kada mu yi tsammanin wani ne zai biya mu, sai dai mu yi tsammanin samun lada a wurin Allah. Idan muka yi tsammanin samun lada a wurin Allah, sai ka ga insha Allah ta'ala mun ci nasara. Allah ya ba mu sa'a. Dan za mu ci da karatu cikin wannan sura, farkon suratul Hajj. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, ya ba mu ikon yin daidai, kuma kame mu daga fadawa cikin abin da ba daidai ba, da kuma azurta mu da yin abin da ya kamata, da kuma ba mu ikon fassarawa da karantawa da fassarawa cikin daidai, da kuma neman yardar Allah. Allah sa wannan karatu ya zama yardaje a gurin Allah. Ayyukan mu da mu, Allah sa mu zama waɗanda Allah ya karɓi ayyukansu kuma yake karɓar ayyukansu, waɗanda suka dace da yin abin da yake daidai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ita kanta jami'a da jagororinta da jagororin musulmin umma waɗanda suka tsaya da hidimar wannan hidima, musamman a musulmin umma take shirye shi take shirye-shirye da tsare-tsare da duba ya za a yi gurin da zama ya samu wato cikakkiyar ni'ima. Sai zama ga shekaru da suka gabata aka ƙara wuri a samun wannan, a yi wannan duka su zauna su yi mitin a cikin yadda za a yi abin da za a saya a saya, abin da za a yi a yi, har Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo da don muna addu'a ta ga ta fatan alkhairi ga jagorancin musulmin umma, tun daga shi Amir da sauran EXCO members da mutanen shura da dukkan sauran musulmai da suke cikin wannan jami'a. Muna musu fatan alkhairi da gudunmuwar da ke bayarwa wajen aiwatar da irin waɗannan ayyuka. Muna fatan Allah ya fara mana nasara cikin wannan jami'a da wannan gari da wannan ƙasa ta mu, duk fitintunu Allah ya kawo mana su. Jagororin jami'a su ma daga kan shi bayan sansara da mataimakansa da dukkan waɗanda suke jagoranci a cikin wannan jami'a, musulmai musamman, da kuma waɗanda suke tsaye kai da fata, hatta waɗanda ba musulmai ba, wajen cewa jami'a ta ci gaba. Muna fatan alkhairi gare su da kuma Allah ya ƙara musu jagoranci wajen yin aikin da suke yi na gari. Dukkan mu gaba ɗaya Allah ya ƙara musu daidai, dukkan al'umma da ɗalibai da sauran ma'aikata na wannan jami'a da kuma makwabtan jami'a da sauran mutanen gari da mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun shigo wannan Ramadan a sa'a, kuma Allah ya ba mu dacewa. Addu'o'in mu da muke yi da kuma da za mu ci gaba da yi da buƙatu da kowa yake da su, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya amsa mana buƙatun mu. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Haka rama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. تذهل كل مرضعة عما وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى وترى الناس سكارى ولكن عذاب الله شديد.
Waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su kamar yadda malamai suka ambata. Alhaji Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ambata cewa sahabbai sun rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam an saukar masa da wannan ayoyi wa huwa musafir, yana halin tafiya, yana dawowa gida, ya yi tafiya yana dawowa Madina. Kafin ya shiga Madina aka zo da waɗannan ayoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa sahabbansa, wanda ya tara hankalin sahabbai suka fashe da kuka saboda irin abin da ayoyin ke faɗi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bayan Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane gaba ɗaya, domin tashin alkiyama da mutane maza da mata da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, da manya da yara, da farare da baƙaƙe, da kowane irin mutum zai halarci tashin alkiyama. Dabbobi za su kasance za a tare su ranar tashin alkiyama. Tsuntsaye, babu abin da ba zai tsaya taru gaba ɗaya a wannan rana ba. Sai za ka ce wata yawan mahi, ranar tattaro kowa da kowa gaba ɗaya, kowa zai taso. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa al'umma bayansa ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karanta musu maganar Allah: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kowa da kowa, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangiji, ku yi taka tsantsan, kowa ya tsaya tsayin daka wajen bin takawa. Kullum ana maimaitawa shi ne mutum ya bi Allah, ya yi biyayya ga Allah ta hanyar aikata abin da Allah ya umarni da shi bisa haske daga gurin Allah, yana mai ƙaunar lada a gurin Allah, ya yi taka tsantsan ya guji duk abin da Allah ya hana bisa haske daga gurin Allah, yana mai tsoron azabar Allah. Haka Imamu Ibn ya yi tarihin takawa. Za ku kuma mutane da bayan takwa, ku ji tsoron Ubangiji. Sai ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim, lallai girgizan tashin alƙiyama shay'un azim, wani abu ne mai girma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi irin wannan maganganun sigogi da yawa, sigogi da yawa daban-daban daban-daban. Yawma tarjufu al-ard, ranar da za a girgiza ƙasa, a girgiza ƙasa girgizawa. Malamai suka ce to shi wannan zalzalar sa'a da ya ce shay'un azim, za a yi ne kafin mutane su tashi daga kaburbura ko bayan mutane sun tashi daga kaburbura? Idan an yi busan ƙaho, mutane za su mutu gaba ɗaya. Busan ƙaho na farko, akwai busa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi busa guda uku. Akwai busan ƙaho na alfaza, da akwai busan ƙaho na as-sa'iq, na mutuwa. Kamar yadda Allah ya ambata busa biyu, aka bar na farkon saboda busa biyu su ne suka fi kowanne mahimmanci, shi ne busan ƙaho a mutu da busan ƙaho a tashi. Wanda su ne bani Adam ya fi shafan kowa. Sai za a busa ƙaho, kowa zai mutu; za a busa ƙaho, kowa zai tashi. Don me? Don a yi misali. To zalzalatu sa'a yanzu za a yi.
Malamai suka ce zalzalatul sa'a za a yi ta ne gauraye da tashin alƙiyama, kafin tashin alƙiyama, kafin a busa ƙaho a tashi za a yi zalzala. Akwai zalzala, akwai busa na faza wanda za a yi shi bayan ashratu sa'a al-kubra, bayan alamomin tashin alƙiyama manya manya za su faru. Amma manyan manyan alamomin tashin alƙiyama da za su faru guda 10. A darussan baya, a shekarun baya, lokacin da ake suratul Nahl, an kawo bayanai, ko kuma lokacin da ake suratul An'am, tun suratul An'am, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khayran. A wannan lokacin da ake fassara wata aya, an kawo ashratu sa'a al-kubra ɗaya bayan ɗaya a wannan majalisi a wancan shekaru. To lokacin da waɗancan abubuwa za su faru na alamomin tashin alƙiyama manya manya da za su faru ta da hankali, kamar misali fitowar rana ta yamma, kamar misali za ka dabba, fitowar dabba, dabbatu salih, naqa. Wasu na cewa dabbatu salih ne, wasu na cewa a naqa ce wata daban. Kamar misali dawowar Isa ibn Maryam al-Masih, nuzul Isa ibn Maryam, saukowarsa. Kamar misali a khuruj Ya'juj wa Ma'juj, fitowar Ya'juj wa Ma'juj. Misali Dajjal, zuwan Dajjal. Waɗannan suna daga cikin manyan alamomi na cewa tashin alƙiyama ta zo. Idan suka fara faruwa, waɗannan alamomi da suka fara faruwa, to babu abun da ɗan adam zai yi a karɓa. In da can ba da imani sai kuɗi ba, shi ba zai imani ba, imani sai amfane shi ba. In ma musulmi ne baya aikin ƙwarai, ba zai zama ko aikin ƙwarai a wannan lokaci ya amfane shi ba. To shi ne a wannan ƙarshen bayyanar waɗannan alamomin tashin alƙiyama manyan, waɗanda in suka faru an san cewa bala'i ya faru, duniya ta zo ƙarshe. A yanzu akwai ƙananan alamomi wanda suke faruwa yanzu: yawan jama'a, matsewar wuri. Duk wanda ke raye ya kai shekaru 30, 40, kai 20 da wani abu ma, wataƙila zai ga cewa layin faɗinsa ba kamar da ba. Wasu malamai suna cewa matsewar wuri na ana nufin a'a, matsewa ta hanyar technology, ta hanyar sadarwa. Ma'ana wanda yake Gombe ba abu mai wahala ba ne yi magana da wanda yake Bauchi, ba abu mai wahala ba ne yi magana da wanda yake wajen Najeriya. Ka yi magana da wani ya Saudiya yanzu ba abu ne mai wahala ba ta hanyar waya. Ka ga kaya, ka ga samfur, ba abu ne mai wahala ba. A yi kaya, wani ya buɗe shagonsa a Kano ya tura mutane kaya kamar yana Gombe, yanzu nan sun gani, yanzu nan sun tura kuɗi, yanzu nan ya aiko kaya, gobe da sa ko kayan da ikon Allah, ko kuma yau da yau. To waɗannan haka wasu sashen malamai sun fassara alamar tashin alƙiyama da take nuna matsewar wuri, shine abin da yake nesa zai zama kusa, ko kuma taqarubul zaman wal amakin, kusatowar zamani da kusatowar gurare. Wasu malamai sun fassara yanzu a ita kanta duniya da za ta zama kamar ta tsuke. Idan ka duba za ka ga layukan guda in kana yawo inda kuke guje guje kuna wasa duk sun matse, inda ba gine-gine da inda sun zama da gine-gine. Da in an tashi daga nan ba da sosai ba, lokacin da muke junior secondary school a nan da muke junior, lokacin da TC Gombe daga Pantami za mu kawo da kafa, tafiya ce ta musamman. Amma yanzu daga nan zuwa Pantami, daga kawo da aka shiga kuma sarki, kana motsa ka je Government House, in ka gangara ka shiga Pantami. Amma da turuwa ne kawai ta tafiya kafin ka zo. Yanzu ya riga ya matse, daga kasuwa zuwa kasuwa, daga wuri zuwa wuri, duk abu ya matse. Yanzu misali da zuwa Kwadam a 'yan shekaru baya, zuwa Kwadam daga nan dogon tafiya ce, amma yanzu kawai kawo ya sai ka gangara, sai ka gangara, shi ke kawai magana ta riga ta matsa. Wannan suna daga cikin alamomin tashin alkiyama as-sughra waɗanda sun jima da bayyana. Intisharul akhbar, yaɗa labari.
Da in an yi abu, kafin labarin ya fita daga anguwar ya je wata anguwa, wani dogon labari. Amma yanzu duk abin da aka yi, an kama wani, an sake wani, an yi kaza, an yi kaza, duk duniya. Yanzu za a yi rasuwa, kana makwabcin gidan da aka yi rasuwa, ba ka ji labari ba, wani yana baka labari. A shekaru 2 ko 3 baya, akwai wanda Allah ya yi rasuwa a FTH. Muna tsaye a gurin, wasu suna can cikin asibitin, suna da dangantaka da wanda ya rasu, ba su san ya rasu ba, wani yana Abuja ya ba su labari. Saboda wani ya huta, wani yana gaban gawa, shi ba gawa ce ba, a bari ya shirya labari ya faɗa. Saboda za a wani gari mutane, wani za ka ga duk rasuwan da aka yi a garin nan ya ba kowa labari. Kai ka sani, kai ba kai ma da ba ko san ma. Da kuwa yawan rubuce-rubuce, za a yi yawan rubutu marar amfani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin tashin alƙiyama. Daga cikin alamun tashin alƙiyama, yawan rubutu marasa amfani. Wani kawai da kaga ya zama can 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 can, ko bai yi boko ba ya iya rubuta abu ya watsa wasa, ko bai yi karatu ba, wannan kan rubutun da ne can can can, maza da mata suna yi, an yaɗa, ba amfani, an yaɗa, wancan ya karanta, to me amfani abin da na karanta? Bai sani ba. Shi ma bai sa ya duba, bai sani ba. Me yasa kai ko kai shi yarin ba wai su ba ba ka sani ba. Mutum dubu, mutum kaza, duk sun karanta, amma ba da amfani, ko ba zai amfani su da komai ba. Ko yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama, ga shi muna gani. Amma manyan tashin alƙiyama, alamomin suna da daga sun faru suke gaure da zalzalatin sa'a, in ji malamai. Cewa da Allah inna zalzalatin sa'a shay'un azim, zalzala tana fara faruwa kafin tashin mutane daga cikin kaburburan su. Don Allah ya inna zalzalatin sa'a shay'un azim, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku ne da hankali. Lalle tashin alƙiyama, zalzala, girgizar tashin alƙiyama, yawmul fazl akbar kenan, ranar firgici, mafi girman firgici shine tashin alƙiyama. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, ya ce zalzalatin sa'a idan ta faru, babu wani mutum da zai tuno wani wai saboda soyayyar da take tsakanin su. Ka auna ka gani, ɗa da mahaifi ko ɗa da mahaifiya ba za ta tuno shi ba zai tuno ta ba. Uwa da ƙani, yayu da ƙanne, aminai, maƙwabta. Zalzalatin sa'a idan ta faru, to babu wani masoyi da zai tuno masoyinsa, babu wani amini da zai tuno amininsa, saboda shagaltuwa da wannan tashin hankali. Tashin hankali ne matuƙar girma. Shi yasa Allah da kansa ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim, in ji Allah. In ji Allah ya ce maka shay'un azim, to ba za ka iya sauwa yaya ne. Wani irin girman sha'ani ne. Ya ga sabai ce a gurare uku.
Saboda firgicin Allah subhanahu wa ta'ala cewa za a sanya wildan, ƙananan jirajirai, shiba, gashin su ya yi fari. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan magana. Haka idan mahaifiya, idan mai ciki ya yi fari, hankali ya tashi, ba kuma zai tsaya yi ba, ina ba shi ba. Sai tashin hankali kawai na wannan rana. To yawmal qiyamati law alimtu hawli da hawli wa tashibu fihi mafariqul wildan. Yace ranar tashin alƙiyama ahli wa min awqat. Ai a tuntuni ma mutum ya mutu, ya bar iyalansa, ya bar garuruwansa. Yace yawma tashaqqaqat as-sama'u li hawli. Ranar tashin alƙiyama wani iri ne wanda sama take tsatsagewa saboda firgici da ɗawainiyar wannan yini. Wa tashibu fihi mafariqul wildan. Ranar tashin alƙiyama rana ce da za ka ga mafariqul wildan, ɗan ƙananan jilajirai da yanzu aka haife su, za ka ga su tashi suna farin gashi saboda ɗawainiya da rashin zama da rashin nutsuwa, suna cikin firgici. Shi ne wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. Za ka duk wata mace duka gaba ɗaya, kullu a nan gaba ɗaya, tufidu al-umum, kullu murdi'atin za ta jefar da ɗan da take shayarwa, wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, sannan Allah ya ce wa tara an-nasa sukara. Za ka ga mutane sukara, suna maye, suna maye, wannan yana da kamar zai faɗi, wannan yana menene, wa ma hum bi sukara. Kawai yadda kake ganin mutane, ni nake ganin mutane, kai kake ganin mu, mu muke ganin ku, wannan suke ganin wannan, haka za a ga sukara. Wannan za su faɗi ne, wannan za su faɗi, haka kuke ganin mu, haka kuke ganin. Wa tara an-nasa sukara, Allah ya ce wa ma hum bi sukara. Ba wai maye suka sha ba, ba sun sha giya ne suke maye ba, a'a, ranar ne ba za a iya miƙewa ba, ranar babu ƙwari a gwiwa. Ranar in ka ga mutum ya samu ƙwarin gwiwa, to ya ga alamar hisabi ya yi kyau. In ka ga mutum ya samu ƙwarin gwiwa, ya ga littafinsa ya zo ne. Wuri na uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya zo faɗi biyu, cewa na farko, ranar idan aka zalzala sa'a, babu masoyi da yake tuna masoyi. Sannan in aka aje mizani za a yi awo, babu wanda zai iya tuno masoyinsa, sai kuma in littafi ya zo. Idan aka zubo littattafai, babu wanda yake tuna masoyinsa. Yana jira ne kawai ga ta ina zai samu littafi, ba wanda yake tuna cewa mahaifiya ta ce ɗana ko ya samu nasa, ina. Ko mutum ce to, ina mahaifiyar mu take? Babu wani. Ina mahaifin mu yake? Tausayinsa, aka kai shi asibiti aka yi ta jinya, wancan ya kawo gudunmawarsa, wancan ya yi nasa, wasu su kwana wurinsa, wasu su ne masu ba da sayan kuɗin sayan magani, wasu ne masu kaza, wasu ne duk ba wannan tausayin. Amma ranar tashin alƙiyama babu ɗayan ku da zai tuno shi, shi kuma zai tuno ku ba. Lokacin da ya aike ku, shi yake tunanin ya za a yi a siyo kaza, a ɗinka wancan riga, a yi wancan kaza, wancan makarantarsa, wancan mai ɗinsa, duk shi yake ranar ba zai tuno ku ba. Babu masoyi da zai tuna masoyi. Babu ɗa da zai tuna mahaifi, babu mahaifi da zai tuna ɗa. Babu mata da za ta tuna miji, babu miji da zai tuna mata. In kaga sun tuna juna, sun tsallaka ne sun shiga aljanna. To nan ne za a haɗa su. Amma in ba an tsallake ba, ba a tunowa. Shi yasa mutum baya iya ba da lada wa wani, hatta mahaifa. In mutum ya zo da abin da ya zo da shi, in Allah ya rufe shi da rahamarsa ya tsira shi kenan. Don waɗannan gurare guda uku guraren tashin hankali ne. A ce an so mu zubo da takardi, kuma wanda ke tunanin waye, ina wane, yaya wane ya samu nasa, wane ya samu kaza, wane ya yi kaza. A kowa ta kansa yake. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ce wa tara nasa sukara wa ma hum bi sukara. Ina ba sun sha maye ba ne, ba wai maye suke yi ba, bala'i ne kawai na wannan rana. Tashi ake, tafin kafa mutane na taka ƙasa. Ga Tsananin zafi da ba taɓa yin irinsa ba. Ana gurin kusa da rana, kusa kusa da kayukan mutane. Bi kadari mile, gwargwadon mile guda ɗaya kawai, bi kadari mil fakat, gwargwadon mil guda ɗaya. Wanda kwakwalwar mutane yana farfasa kuma a matsayi ake. Za tashi mutane a matsayin cunkoso, duka duniya an tashi, duka duniya gaba ɗaya an tashi ana matsayi, ga zuwa, ga bala'i, ga zafin rana, ga yanayi, zafin rana wanda ba taɓa yin irinsa ba, kuma ana tafiya ba takalmi, ba tufafi a cikin mutane. Aisha radiyallahu ta'ala anha ƙarƙashin wannan ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Sai ce ranar mutane za su tashi hufatan uratan gurla, mutane za su tashi babu kaciya a gurin maza, babu tufafi a jikin mutane maza da mata, babu takalmi ko silifas ko wani takalmi babu shi a kafar kowa. Aisha radiyallahu ta'ala anha ya Rasulullah, yaya maganar sirki da sirki kuma, wannan ba tufafi, wannan ba tufafi? Ta ce ina ya Aisha, al'amari ya wuce. Ai ba sirki da ke tuna wani masu bin ne, ina, al'amari ya wuce. Ita tana cewa kunya, za a ji nauyin juna, sirki tsirara, sirki tsirara, yaya za a yi a wannan kuma? Ya ce mata al'amarin ba wani ya wuce. Ya ce a ranar Allah zai ce ya Adam, ya kai Adam, ib'ath ƙofa, maza maza fito da mutanen da za a tura su wuta. Annabi Adam zai tambayi Allah ce ya Allah, su waye kuma ɗin da zan turo? Ce ka turo cikin ƴaƴanka, cikin kowane mutum 1000, 999 wuta, ƙwaya ɗaya aljanna. Sabai suka ke da duba ka ce ya rasu da ba mu tafiya aljanna cikin mu. Ko da ya baje da kuka, sai suka baje a wurin suna kuka, ba maganar aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu taqarabu, ku matso, ku matso, ku matso kusa. Wannan magana da Allah ya faɗa cikin 100 cikin 1000, 999 tafiya wuta, shine cikin Ya'juj wa Majuj, su ma bani Adam ne, da kuma cikin wasu daga cikin ku su ne munafikai, waɗanda suke aiki ba don Allah ba, suna nuna aiki domin Allah. Munafikai ne yi ƙarya alama ta munafici, kar ku zama to maƙaryaci. Cin amana alama ta munafici, kar ku zama to macin amana. Ha'inci alama ta munafici. Duk abin da za a baka na dukiya, a kasuwa kuke mu'amala da wani, a'a a gona ne, a'a ne ne, ka ha'inci wani don kai ka samu, wani alama ta munafici. Mutum ba zai tsira ba ranar tashin alkiyama. Ka jira Allah ya azurta ka da rabonka. Babu inda za ka shiga ba ce arzikin ka ne. To da ka banda ha'inci, banda ƙarya, ƙwalo-ƙwalo ka yi ƙarya wajen cimma nasara a rayuwar duniya ko samun wani abu ko samun wani guri, kar ka yi wannan. Ka tsaya a kan gaskiya duk inda kake. Idan kai gaskiya, gaskiya za ka samu nasara. Sannan riƙo da amana. Idan mutum ya riƙe amana, zai ci nasara duniya da lahira. In mutum ya gaggawa ke ganin cewa in ya yi ha'inci shi ne zai ci nasara, ya faɗi. Duk mutumin da ba shi da amana ba ɗaya ne. Duk mutum da mutum mai amana, mai gaskiya, mara ha'inci. Kowa ya riƙa tunanin in dai aka baka mu'amala, za a yi mu'amala da kai ta dukiya, in dai wani ne akan dukiya ba matsala, kan dukiya ba matsala. Har mai gidanka ya ji cewa zai iya tafiya ya barka, in dai kuɗinsa ne ba zai samu matsala ba. Zai iya tafiya sati 2, sati 3, ya san in dai wani yana nan ba za a halice shi. To haka ake so musulmi ƙwarai ke. Amma duk wanda zai zama to mai gidansa yana tsoron ya tafi, so da in ya tafi za a yi ɓarna, a munafurci ya shiga zuciyar mutum. Allah ya kiyaye. So da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin Ya'juj wa Majuj su ne mafi rinjaye, sannan sai mushrikai, a mushrikai sannan Ya'juj wa Majuj, sannan sai munafukai daga cikin ku. Wani zai ce a su wani kenan? Ka lura ba ka da sifar munafurci. In akwai sifar ƙarya, akwai sifar munafurci. In akwai girman kai, akwai sifar munafurci. Girman kai sifa ce ta munafurci. In akwai ha'inci, akwai sifar munafurci. In akwai karya alƙawari, akwai sifar munafurci.
Mutum kuna magana da shi, abin da ke zuciyar ka daban, ƙarya daban, abin da kake gaya masa daban, yawanci sai ba ne da munafurci. Sai mutum ya yi ƙoƙari ga cewa ya wanku in yana so ya tsira. Dubu a cikin 999,000 wuta, baya ɗaya zai shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku saurara, ku saurara. Sahabbai suka shiru. Ya ce, ina fatan cewa ku za ku zamanto kashi ɗaya bisa hudun yan aljanna. Al'umma ta, ku za ku zamanto kashi ɗaya bisa hudun yan aljanna. Sahabbai suka ji daɗi. Sai ce, kai, wa inni la arju an takunu thuluth ahli janna. Kai, ina tsammani, ina ji a jikina za ku zamanto ɗaya bisa uku yan aljanna. Ya sake cewa, wa inni la arju an takunu nisfa ahli janna. Ni ina fatan za ku zamanto ɗaya bisa biyun yan aljanna. Al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To misali, idan ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta zamanto rabin yan aljanna. Rawin hadisi daga cikin sahabbai ce, amma na ji kaman bai ce, ko kuma ina kokonton ko ya ce wa inni la arju an takunu thuluthai ahli janna. Yace nan kam ina kokonton kaman bai faɗi haka ba, kaman ya faɗi haka. To ala ayi hali, mu tsaya akan rabin yan aljanna, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ana nufin wanda babu shirka da tare shi, babu shirka da tare shi, babu haƙoƙin mutane da tare shi. Ba a shiga aljanna da haƙoƙin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani bawa da zai zama to ga wasu a ƙasansa, ba sai wani ya riƙe mulki gaba ɗaya ba, a ko a gidansa, ko a unguwarsu, ko a makaranta, nan jami'a, waye shugaban department, waye shugaban faculty, waye shugaban jami'a, waye shugaban kaza, waye shugaban unit kaza, waye mai kula da kaza, waye mai kula da kaza, kowanne ya shiga ciki. Waɗanda suke ƙarƙashin wannan gurin suna ƙarƙashin gari. To duk wanda aka ba shi wannan damar, ran da zai mutu akwai wani abu na haƙoƙin waɗannan mutanen bai ba su ba, ya handame ya zama nasa, wallahi sai Allah ya haramta masa shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana bayani, malamai suke bayani, ce musu, kun yi tsammani sallah da azumi su za su yi ku aljanna? A akwai aiki. Sai an zama masu kyawawan aƙida, mutum ya tace tsakaninsa da Ubangiji, babu matsala. In aka tace mutum za mu sai sabi ranar tashin alƙiyama, za a duba tsakaninsa da Ubangiji. Idan aka duba tsakaninsa da Allah, babu shirka, ya tsaya tsayin haka. To sai a duba abu na biyu da aka duba a babin ibada, sallah za a fara duba. Amma a haƙoƙi, daga haƙƙin Allah sai haƙƙin adami, haƙƙin sauran mutane. Wani wani da wani kullum a guri da suke aiki, amma wani ka kiyaye haƙƙin wani, wa'innan su za a fara dubawa ranar tashin alƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala da ya bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai kira Annabi Adam ya ce ya taso wa'innan daga cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa inni la arju an takunu nisfa ahli aljanna. Ina fatan ku zama rabin yan aljanna. Rabin yan aljanna nan shi ne fa sahabbai da suka ji sai suka soma farin ciki, suka ɗau wato suka zage dantse, suka tsaya tsayin daka. Cewa za ka samu sahabbai babu wani ɗaya daga cikinsu da yake sha'awan ya ci kwabo wanda ba nasa. Don me? Don mutum ya shiga cikin al'ummar sallallahu da za ta zama to rabin yan aljanna, to mutum ya shiga daga ciki. Yanzu misali, wani zai ce, a tun da al'umma ne ba wasu sallallahu alaihi za ta zama rabin yan aljanna, za mu shiga ciki. Ba ƙaramin aiki ba ne. Najeriya kaɗai, ka ɗau Najeriya kaɗai a duniya, population ɗin Najeriya mutum da wani yanzu? Miliyan 200 da nawa? Miliyan 240 da wani abu. Najeriya kaɗai. China mutum nawa ne a China? Eh? Ina mutanen abuna? Eh, miliyan nawa? India ba magana miliyan ake ba.
Mutane da yanzu da China yadda take, da India yadda take, da Japan yadda take, da America yadda take, US, United States, United Nations, United Kingdom, duka waɗannan al'ummomin da mu da ko'ina da sauran Afirka, da ruwa continents ɗin daban-daban, ka duba Afirka, Najeriya ko Afirka mu, ka duba Asia, China a can take, ka duba sauran continent da sauran ƙasashe, dukan mu gaba ɗaya haɗa al'umma mai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda wani sauran yau shekara 1460 muke magana fara saukar Alƙur'ani, duka ɗan al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau, da zuwa iya biliyoyin jama'a da ake da su a yau, dukan su al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani wani ya ce ba ya sauran ƙasashen kafirai to eh aje sauran ƙasashen akwai musulman gaske waɗanda a ƙasashen da kake magana ƙasashen kafirai, yau idan kana zagaya a cikin su, in ka yada wayarka sai bayan isha ka dawo za ka same ta da kaje ƙasashen kafirai ne, domin kuma ka yada wayarka a masallaci da gani. To daga nan ya ba mu rinka dubawa, to wa'innan abubuwan za mu duba, kar mu ce a ku da an ce takunu shadara ahlil janna, nisfa ahlil janna, a ce a mun tsira. Kar ka sa rai tukuna, kar ka sa rai tukuna. Yawa idan da duk Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sahabbai, a gurin kirki ka duba na sama da kai, a gurin kirki ka rinka duba na sama da kai, a harkar lahira, a harkar duniya ka rinka duba na kasa da kai. Kar ku rinka zama iya yanzu ne sa har yanzu ban sai mota ba, ni har yanzu ban gina gida ba, ni har yanzu ban ɗinka sabon kaya ba. A'a, ka rinka duba yaya wani har yanzu shi ba shi da kafa yake tafiya, ba magana mota yake ba, kafa tukunna da rarrafe yake tafiya. To irin wannan za ka rinka duba a harkar duniya, sai ka duba wani ba bai ci abinci ba, gidansa ba ci abinci ba, kuma yana da 'ya'ya sun fi 10, gidansa ba abinci, ba da kuɗin noma, ba da abu ɗaya a gidansa, kai ba akwai wanda ba da kwano biyu a gidansa, kuma akwai 'ya'ya 10 a gida. To irin wannan za ka duba a harkar duniya. A harkar lahira kuma sai ka duba wani ya yi karatu alƙur'ani, wani ya yi kaza, wani ko tsintuwa ba ya ɗauka, wani baya ha'inci, wani baya kaza, sahabbai ba sa kaza, tabi'ai ba sa kaza, tabi'u tabi'ina ba sa kaza. Akwai mutane da yawa, akwai turawa, aka ce ɗaya ƙasashen kafirai ne, amma akwai turawa wanda suke da gaske suke addini, sun riƙe Allah da gaske. Akwai mutane da suke a to kudancin Najeriya, shekaru kudancin Najeriya ka gani, akwai waɗanda suka riƙe addini riko na gaskiya, wanda za ka ga suna da gona hectares da yawa, amma ta aikin addini ne, ko kowa yana zuwa a yi noma da shi ko ya ba da kuɗin noma, amma ta aikin addini musulunci. Ko kuma arewa akwai surutu, akwai surutu da bara da ƙyashi da hasada da ƙarerai da bankama. To mu a muka in ka ga ɗan arewa ya fito yana magana, to ba a yi da shi. Ran da ake yi da shi, to ba bambanci tsakanin Yamuri da Bayarabe da Bahaushe da Bafulatani da Kanuri da sauransu, babu bambanci in ana yi da shi. In ka yana cewa ana kabilanci, baya cikin gwamnati. An arewa ne, wannan shi ne al'adu yawanci sai ya kalila a cikin mutane. Saboda haka in aka ce a raba mutanensa, in dai da shi a cikin masu rabawa, to kuma mutane na su zama in dai dan arewa ne ya yi. Saboda haka kar mu sa kanmu wai don an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq ya ce wa inni la arju an takunu nisfu ahli janna. To sai ne ruwa ne da muwaɗe shi ne kuka zama su aljanna, zama ne zai ne ruwa zai kuna fita a rasa takalmin wani. Saboda haka mutum ya tsaya ya gyara kansa don ya shiga cikin wannan rabi ɗin, ya tsaya ya tsaye wanda daka, to ba wasa ba ne. Wurin mai wasa da azumin mu wani an jima kaɗan yanzu gulma nawa kuka taru zuwa yanzu kafin a zuwa tafsirin nan, gulma nawa aka yi, mutum nawa ka ci amana su, ka ci mutuncin su, gulma nawa aka yi wanda ba su ci ko ba su sha ba, ba su ganka ba, ba su ba a yau, amma ka yi magana su azumi gaba ɗaya ka ba su. Shi.
Ne ba zo kana da tsammanin su halin da kana to sai mun yi da amma dai Allah ya samu a ciki. Wallahi ta'ala insha Allah muna raye lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma sukara walakin azab Allah shadid, sai dai azabar Allah ne kawai ta yi tsanani, ake ganin mutane kamar maye suke, ba maye suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsere da mu ranar tashin alkiyama. Allah ya samu zama mutanen ƙwarai. Wallahu ta'ala a'lam.
Ƙarami.
Dama baya.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Ɗauka wannan wata mai alfarma. Kamar yadda aka saba, ɗan uwa sukan turo addu'o'i bayan darasi. Akwai wata takarda dai da aka samu mai neman addu'a, sai yana neman taya shi da addu'a, yana neman aiki. Da shi da sauran ƴan uwa musulmi da suke neman aiki, Allah ta'ala ya ba su aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukan mu gaba ɗaya, musamman wannan shi da yake buƙatar aiki, muna fata Allah ya azurta da aiki mai albarka. Allah ya sa a dace. Dukan waɗanda ba su samu damar samun aiki ba, Allah ya azurta su da ayyuka masu albarka. A kowa da irin bukatunsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana bukatun mu na alkhairi da rahmat ya rabbal alamin. Allah ka samu na cikin yantattu a wannan wata mai albarka. Allah ya yanta wuyayen mu, ka yanta wuyayen iyayen mu da kakannin mu da zuriyar mu da iyalan mu da sauran ƴan uwan musulmai da ƴan uwan mu da dangantaka na jini da ƴan uwan musulmai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu na cikin yantattu, innahu ala kulli shay'in qadir. Wannan karatu Allah ya sa karɓaɓɓe ne a wurin Allah. In Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa da lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali cikin wannan wata da sauran dukkan shekaru masu yawa a rayuwarmu. Wannan jami'a Allah ya ƙara mana albarka a cikinta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر